Wannan annabin mai tarin albarka alayhi salam, kafin ya zo aljanu da bokaye, aljanun da kansu suka dinga zuwa suna cewa da bokaye, ku aje wasa, ga gaskiya ta taho. Gunki da aka sassaka ana bautawa, da kansa gunkin yake magana ce ga annabin gaskiya zo, ku ajiye ku bi shi. Haka fa aka yi. Kura a dawa, mai kiwo yana kiwo, ta kawo kura, ta kawo akuyar safauta, ta kama ya bi ta ƙwace. Ya ce wannan kura da ban mamaki da abin mamaki da naci, sai ta ce kai ne da abin mamaki. Manzo Allah sai yana kiran mutane zuwa aljanna, kai kaki kana kiwo a nan. Sai ya ce a ina ke? Ta ce yana bayan dutsen nan. Sai ce dabbobi na, ta ce zan tsare maka, je ka ka dawo. Kurar ta tsare masa, ya tafi ije je ya ba ya karɓi musulunci, tadda annabi da sahabbai kuwa. Ya dawo ya tadda ba abin da ya ciwo, ya kama turkekiya guda ɗaya yanka ce ta halak. To annabin da yake da wannan shine zai zo da abu ka dinga nema ka ɗauke shi da wasa. Taguwarsa alayhi salam al'adba, in ta shiga daji, idan ta zo kamar nan, za ga resunan suna yankewa suna faɗowa don ta ci saboda tasa ci. In ta shiga ta haɗu da zaki, za ka ji zaki mai ya cuce ta sai ya mata kirari ya ce Allah ya halicce ki don hawan ma'aiki. Wannan annabin alaihi salam, ran da za a haife shi taurari sai suka yi kamar za su zubo ƙasa saboda munna cewa shi kaɗai ne a halittar Allah wanda zai daidaita tsakanin mutum da Allahnsa. Ɗan adam kangararre muke jin magana mai kunnen ƙiliƙin ju, ga wanda zai gyara shi mai da shi mutum. Kuma ya yi alaihissalamu, an ji mutane yanzu akwai mutumin da lokacin da irasu saboda binsa da annabi sama, bayan an saka shi a kabari za su mai da ƙasa, suka je yana wa annabi alaihi kirari, yana gaida sai na Abubakar sai na Umar radiyallahu anhu, yana jawabi, amma kuma a mace yake. Akwai wanda ya fito daga masallaci da magariba ya yanke jiki ya faɗi ya mutu, aka haɗa shi aka naɗe shi aka yi komai, kafin isha mata suna kuka, ya cire likafan ya ce ku daina kuka, ya ce assalamu alaika ayyuhar rasulu. Yewa annabi alaihi kirari, yewa sai na Abubakar kirari, yewa sai na Umar radiyallahu kirari, yana fa mace. Saboda mai? Saboda hasken da isamu na annabi alaihi. Wannan annabin in ka bi shi sai ka zama abin mamaki. A ce wanda ake da wannan aljanu da suka ji me suka yi, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Jibrilu alaihi salam duk darajar sai yake zuwa yi roƙon Allah yake kada yanke tsakaninsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Adamu alaihi salamu kuka yake da aka yi shi kafin annabi alaihi salam. Yaya wannan annabi mai tarin albarka kowa shi yake nema, ya zo da abin da babu wanda ya zo da irinsa, kuma Allah yake karɓar abin da ya zo da shi, sannan a ce shi ne zai ce a zama kangararru ba mai kula da abin da ya zo da shi alaihi salam. Duk wanda ya kuskure ya je lahira ba shi da ubangida to ya shiga uku. Kuma duk taron alkiyama shi kaɗai ne gatan kowa, hatta annaba da manzanni alaihi salatu wassalam. Ko sallah yake alaihi salam, kafin ya sallama al'anbiya wal mursaluna kansu sai sun yi kamun kafa da shi sau 70,000 don su samu shiga gurin Allah, annabawan kansu. Ya Allah zai taimake mu ya yi mu cikin wannan al'ummar tasa alaihi salamu, wadda sauran annabawa suna burin a ce su ne a cikin wannan al'ummar, amma a ce mu ne al'umma ko mu samu da abin da ya zo da shi ba. Shi ne ya jawo Ubangiji yanzu yake sallada mana mukiya a kan mu su ta wahalar da mu kwana cikin tsoro. Amma in ana bin sa alaihi salam, ai duniya bata isa komai ba. Ladabi na 17 na 18 shi na riga ma na gama shi, cewa kada mutum ya kwanta a wato rubda ciki, ko bancin rana ko na safe ba a yi. Domin annabi alaihi salatu wassalamu a cikin hadisi da Abu Huraira ya rawaito, ya ga mutum ya kwanta a haka wato a rubda ciki, sai ce inna hazihi daj'atan yabghudu Allah, wannan kwanciyar Allah yana kinta, Wata riwaya ko ya ce inna hazihi taj'atu la yuhibbuha Allah, Allah baya santa. Wani gurin kuma ya ce jahannamiya, ta jahannama ce.
Sai kuma wacce mutum zai saboda neman arziki da wadata da yalwa a rayuwa. Na farko akwai sunan Allah Malikul Mulki Zul Jalali wal Ikram. Malikul Mulki Zul Jalali wal Ikram. An ce wanda i karanta wannan a kowace rana 333 ake karantawa. Abinda malamai suka ce tanqadu duniya ilaihi, gaba ɗaya duniya za ta zo ta bi ka sai abin da kake so, gaba ɗaya za ta karkato maka. In kuɗi kake so kuɗin zai zo, in matsayi kake so, in aure kake so matan sai ka zaɓa. Duk abin da kake so a duniya in dai kullum za ka yi 333 to Ubangiji zai baka wannan. Sannan kuma annabi akwai sunan Allah Al-Mughni jalla jalaluhu, shi kuma kullum ana karanta 1111. Shi kuma an ce in dai kana karantawa kullum 1111 to har abada a duniya ba za ka yi talauci ba. Kai da talauci haihata haihata, ayin ayin, na san ba kwa san shi. To sannan kuma sai na karatu. Shi kuma na karatu abin da ake yi, ana rubuta Yasin ranar Alhamis. In aka rubuta ta kafa ɗaya, a ƙarshe sai a rubuta rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli har zuwa ƙarshe. Sannan kuma sai a rubuta allamal insana ma lam ya'lam. Sannan kuma a rubuta saluqul uka falatansa. To waɗannan gaba ɗaya idan aka rubuta su sai a wanke su da ɗan ruwa mai yawa, sai a zuba ruwan wardi, sai a zuba ainihin za'afaran. To sai a ajiye mutum kullum da safe da shi zai karin kumallo, sai ya kwana 7 ina haka. Zuwa kwana 7 to in Allah ya da duk abin da ya karanta a duniya sai ya tsaya a kwakwalwarsa. Kuma duk abin da ya fara karantawa Allah ya rubuta wata kirjinsa ya ba shi fahimta. Amin amin, saboda gara ai karatun ko duk wannan musifa inda karatun kaga za mu yi maganin ta.